Magic Fingers King D.
Web development wani sashe daga cikin sashen computer science wanda zai baka dama kai creating website. Idan burinka shine kai creating website irin su Netflix, Amazon, YouTube ko Google, web development shine career wanda ya kamata ka fara ɗauka. Amma kafin ka fara koyon web development, kana buƙatar ka san ya za ka fara ƙirƙirar naka website ɗin. Abin da kake buƙata farko shine kana buƙatar laptop ko smartphone kafin ka fara koyon web development. Bacin ka samu laptop ko smartphone, kana buƙatar abin da ake cewa code editor. Code editor shine inda za ka shiga ka fara rubuta code ɗinka na creating website. Akwai code editors da yawa, amma waɗanda suka popular akwai irin su Sublime Text, Visual Studio Code, Atom da sauransu. Bayan ka samu code editor, kana buƙatar ka san wasu technologies ake amfani da su kafin creating website. The main technologies da ake amfani da su gurin creating website, ana amfani da HTML, CSS and JavaScript. And then bacin ka san waɗannan technology ɗin, kana buƙatar gane cewa web development ya kasu kashi nawa ne. Web development ya kasu kashi gida biyu ne: akwai front end, akwai back end web development. Front end web development su ne web developers ɗin da they are just here for creating UI, wato user interface. Suna amfani da technologies irin su HTML, CSS and JavaScript da frameworks irin su React, Angular, Vue, Tailwind CSS, Bootstrap da sauransu. Wayannan masu creating irin wannan UI ɗin su ake cewa front end developers, kuma wannan shine category ɗin front end web development. And then the other category, which is back end web development, su ne suke creating duk abin da ya shafi wato zai connecting da server, wato user ba zai ga wannan abin ba. Misali, ka yi visiting website ɗin da ya kamata dole sai ka yi register, ka yi filling information a cikin table ko a cikin form, ka sa sunanka, passport da wasu abubuwa. Wannan table ɗin da kake gani ko form, wanda suka haɗa shi suka yi style ɗin shi su ne front end engineers ko front end developers. Su ne aikin su creating wannan table ɗin, su designing ɗin shi, su sa submit button ko kuma register. Bacin ka danna submit ko register, abin da ke faruwa baka sani ba. Wanda they are responsible for creating query ko program da zai ansa wannan sunan naka da information da ka rubuta zuwa database, wayannan su ne back-end engineers ko back-end developers. Back-end engineers suna amfani da technologies irin su Python, PHP, Ruby, Node.js da sauransu, da kuma frameworks irin su Laravel, Symfony, Flask da kuma Django. Suna amfani da relational and non-relational database irin su MySQL, GraphQL da sauran database da suke amfani da shi. Idan burinka shine ka zama web developer, ka tsaya da wannan channel ɗin domin koyon wa'innan abin da ka ji an lissafo gaba ɗaya. And then I will see you in the next video. Thank you.